Hadisi na farko an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'ata ثابت بن قيس أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، ثابت بن قيس ما أعيب عليه في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر في الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتردين عليه حديقته؟ فقالت: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقبل الحديقة وطلقها تطليقا. رواه البخاري. وفي رواية له: وأمره بطلاقها. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce anna imra'ata Thabit ibn Qais, lallai matar wani sahabi da ake kira Thabit ibn Qais ibn Shammas, atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ta zo wurin annabi kira da amincin Allah su kare tabbata gare shi. Fa qalat, tace: ya rasulullah, ya manzon Allah, Thabit ibn Qais, mijina da ake kira Thabit ibn Qais, ma ibu alaihi fi khuluqin wala dinin, ba na aibata shi ta fuskar dabi'unsa ko ta fuskar addininsa. Yana da dabi'u na gari, ga haƙuri, ga juriya, ga murmushi, ga duk abin da ake buƙata. Ba mutum ne mai kaure fuska da yawa ba. Wala dinin, ko ba na tuhumar sa game da addininsa. Salloli guda biyar a yini, azumin Ramadana, sadar da zumunci, duk abin da ake ƙoƙarin so na addini yana ƙoƙarin yi, abin da ba a so kuma yana ƙoƙarin bari a addinin shi. Walakin ne sai dai fa ni akrahu al-kufra fil islam, abin da nake jin tsoro kafircewa a cikin musulunci. To me take nufi da al-kufra a nan? Ba wa al-kufru na fita daga musulunci ba, a'a, kufranul asir, dukkan cewa miji, kangare wa miji, rashin yi masa da'a da biyayya, shi ne abin da nake jin tsoro. To wannan iya cewa yaya ga mutum da ɗabi'u na gari, sannan ga shi da addini, tare da haka mutum bijire masa? Za ta iya bijire saboda ɗan su dalilai daban. Ba wajen ba da addini ba, yana da kiyamun laili da karatun Qur'ani ga zikiri da sauransu. Ba wajen ba da ɗabi'u na gari ba, yana da halaye na gari, ga murmushi, ga kaza ga kaza, amma ba ya ɗauke masa cewa ta fuskar halittarsa. Ta iya mai mummunan halittarsa, ta ji kawai ta da shi daga mummunan halittarsa. Ta iya ba ya ɗauke masa cewa ta fuskar abin da ya shafi buƙatar aure. Kullum da Idris ya mun da mai kirta kuma za su da azumin nafila. Tsakanin da ba su da ba, ita da azumin da za ta da ba za ta ba ta. To kaga idan ba su samu, tana ganin akwai wani ɓangare na kasawa ga madauki, ko da bai kasa a addinin sa ba, ko da bai kasa ba ta fuskar wato ɗabi'u na gari, amma akwai wani ɓangare na kasawa da tare da shi, tana jin tsoron kada wannan ya sa ya kasance ta fi gare masa, kada wannan ya sa ya kasance ta ƙi masa da'a, sai ya kasance ta yi abin da kira kufranul ashir, kan gare wa miji, ƙarshe kuma mai ga mata cikin Ubangiji. To abin da ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce da ita: atarudina alaihi hadiqatahu, kun zaki mayar masa da gonarsa? Dama sadakinsa da ya bayar gonar a matsayin ita ce sadaki. To yanzu kuma tun da ta ce ba za ta iya zama da shi ba, shi ba jini ce baya son ta ba, sai manzo Allah ce: ataruddina alaihi hadiqatahu, za ki mayar masa da gonarsa? Fa qalat: na'am, tace eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi yake da ita, yake da wato Sabit: iqbal al-hadiqata wa talliqha tatliqa, karɓi gonarka ka kuma mata saki ɗaya, karɓi gonarka ka kuma sake ta saki ɗaya. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Wa fi riwayat lahu, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari din, wa amarahu bi talaqiha, annabi ya umarce shi da sakinta, ma'ana bayan ya karɓi gonarsa, bayan ya karɓi sadakinta. Abin da wannan hadisi ya nuna mana a cikin ana yin sulhu ne yayin da mace ta ji ba za ta iya zama da miji ba, kuma tana ganin ba za ta iya lallashin zuciyarta ba ta yi haƙuri. A'a, kila abin da ke sa ba za su zauna da shi ɗin ba zai iya haifar mata ta kasa masa biyayya, wanda rashin yi masa biyayya kuma na iya jawo mata fushin Allah. To a irin wannan yanayi shi kenan tana da dama ta nemi miji ya mata sulhu, wato shi kenan ta bayar da sadakinsa da takarda, sadakin da takarda a wajen ta ba Kuma ya sake ta. Ina fata an fahimta. To shi malamai suke cewa to shi asalin kullu din menene hukuncin sa a shari'ance? Wajibi ne idan mace ba ta son miji lalle ne ta yi kullu, ko mustahabbi ne, ko kuma ja'izi ne, ko kuma mutum ma ya haramta ta yi. Ina fata an fahimta. To duk tattauna da malamai suke dai abin da suke kallo yanayi, akwai lokacin da ya zama mujahi ya halatta, yana halatta mace ta yi kulu'i. To idan ce ya halatta ta iya yi, ta iya kin yi. Wannan game da matar da suke ganin matsalolin da ke tattare da mijin, inda ta ga dama za ta iya yin haƙuri kuma ta iya jurewa ta yi masa da'a cikin duk abin da ya kamata ta yi masa da'a, tare da cewa akwai matsalar da take ganin ya kamata da ta rabu da shi, amma sai ta yi haƙuri. Duk wanda take ganin za ta iya yin haƙuri, za ta iya jurewa, to wannan haƙuri shi ne ya fi aula a gare ta. Amma a wannan lokacin in ta ki jurewa din, sai ta nemi kulaye din, wannan ya zama muzafi halin. Amma duk matan da ta san cewa abin da zai sa ta rabu da mijin ba za ta iya jurewa ba, ba za ta iya haƙuri ba, ko alama in ma ta ce za ta zauna din ba za ta iya ba, abin da zai faru shine za ta yi da da maza, za ta iya bijire maka, to wannan wajibi ne ma a gare ta ma ta nemi kuɗi ita kanta. Wajibi ne ta nemi kuɗi. Ina fata an fahimta. Idan saboda haka ana lura da halin da mutum yake ciki. Abin da ba a so shine kawai ba tare da wani dalili ba da kuka nemi duk ba tare da wani dalili ba, haka kawai dan an yi dan ganganin abin da ya ba ta haushi wanda ba kullum take yi ba, ya ce kawai ita dole sai an sake ta. Wata haka za ta riƙe miji din da suka nasa sai da zai tafi da gida sai ya sake ta. In ya rubuta takarda sai ta karɓa ta gudu ta take ya ta ce a ba kai ba, sai ta ƙara sun kai uku. Akwai matan da suke haka dan neman tashin hankali da neman rigima. To wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'ath fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Dukkan matar da ta turke mijinta ta ce dole sai ya sake ta ba ta da wani kwakwaran dalili ba a shari'ance, to ta tabbatar kanshin aljanna ma haramun ne gare ta, ba ma shiga cikin aljanna din ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. To da haka sai ke mai dalili ya zama gaske, in lalle dalilin gaske ne to shi kenan wannan ya halatta to kullu. Ko domin abin da yake dacewa shine ka ba ta haɗin kai ka karɓi wannan abin da ta baka masa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma suna tattaunawa kan cewa shin kullu din shi kansa saki ne ko ba saki ne? Waɗanda suka ce kullu saki ne, suka ce da zaran ta ce ga sadakinka ka yafe mun ko ka rabu da ni, in ta ɗauko sadakin ta bayar, da zaran ya karɓa to aure ya riga ya mutu, ba buƙatar sai ya ce na saki, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, karɓan sadakin nan na rufe ne, yana rufe aure. Ina ba ta fahimta. Waɗansu suka ce a'a, bayan ya karɓa dole sai in ya karɓa bi niyyati talaqi nawa zalika aw talaffaza bihi lafzan, ko dai ya zanto ya yi ya san a zuciyar ya karɓi sadakin da niyyar saki, ko ya zanto bayan ya karɓa din ma ya ce kuma na saki. Babbar hujjar suka ce wannan hadisi manzo Allah ya ce iqbal al-hadiqa, bai ce tsayanin ba kuma sai ce wa sallikha ta salika, dole sai kuma in ya ce ya saki ta. Ina ba an fahimta. Wannan kenan. Sannan waɗansu daga cikin malamai sai suna ganin ma shi kanta ma kullu yi din sun a iya kiransa da suna saki ko ba saki ba ne ba. Waɗansu suka ce ba saki ba ne, fas lalata aure. Waɗansu suka ce a'a saki ne. To abin da za a samu na fa'ida ƙarƙashin wannan saɓani, in mun ɗauki kullu a matsayin alfas ne kawai lalata aure ne, to kaga lalata aure da miji da wanda ba miji ba ko yana iya, ko ba haka ba, alƙali na iya, uba na iya, fatawar malami na iya, shi kansa miji na iya. Amma idan mun ce saki ne ya yi miji. Ina fata an fahimta. Dan kuma rana ba ta nan kanin ke miji kullu ya fi suna cikin duka bayar. Ki ga dai idan mun ce alfasu ne fa kano zai iya in ya ga akwai dubu kai ya fitar da ko ma wajen ka zai iya in ya ga akwai dubu kai ya fitar da ko alƙali ya iya ko ce. To amma idan mun ce saki ne, to lallai fa wanda yake da ikon saki shine sai wa sai dai yake da sai masa sosai. Ina fatan kun bayyana. Manzo Allah ya ce da shi iqbal hadikata وطلقها تطلقة. رواه البخاري، وفي رواية له: وأمره بطلاقها. ولأبي داود والترمذي وحسنه. أو أنا حديث ده أبو داود والترمذي، إمام الترمذي يأتي حديث حسن، أن امرأة ثابت بن قيس اختلعت منه، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها حيضة. أبو داود والترمذي sun rawaito hadisi, kuma Tirmidhi ya ce hasan ne. Abinda hadisin ke cewa anna mar'ata Sabit ibn Qais, lallai matar Sabit ibn Qais, ikhtala'at minhu, ta yi kulu'i, ma'ana ta nemi ta ba shi sadakin to karɓa don ya sauke mata aure din. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها حيضة. Da manzon Allah ya tabbatar da wannan cewa eh kullu in yayi, sai ce to amma iskar ta haila ce. Ina ba ta mun fahimta. Idan an saki mace kuma ya kasance tana yin al'ada, za ta je ta yi jini mai kenan, za ta yi filasa kuro ko jini uku ko tsarki uku kamar da malamai suka faɗa. To wannan na ɗaya daga cikin hujjar waɗanda suke cewa shi kullu ɗin da take ba ne kat, domin inda take ne a Allah ta wani matallaka su ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To amma ga shi wannan yadda aka yi wa kullu, idan kun ce suke ne, dan ne manzon Allah ya mayar da iddar ta zanto jini ɗaya kaɗai? Ina fata an fahimta. Dan ne manzon Allah sallallahu alaihi ya mayar da iddar ta ta zanto haida ta, wato jini ɗaya kawai? Dan ga shi manzon Allah ya fata ya bi ta ce fa ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam iddataha haida, kuma hadisi ne sai. To tare da haka ko malaman da suke cewa suke ne suka ce lafazin iqbalu al-hadiqata wa talliqha tatliqatan babu yanda za mu iya kautar da shi da cewa a kan da suke ba ne, tunda da kuma Allah ce bayan ya karɓa ya sake ta. To amma sai mu ce ita wadda aka yi wa kulu'i cewa za ta yi idda ne ta hanyar jini ɗaya kaɗai, kamar an yi tafsirin ta ne daga umumin sauran mata wanda aka ce waɗanda sauran mutallaqat waɗanda aka ce ta tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wato la ta'aruda bayna al'am wal kamar wancan aya ta shafi dukkan waɗanda aka saki matuƙar suna yin jinin al'ada, to jini uku za su yi. Wannan hadisi kuma ya keɓance wanda aka sake ta hanyar kulu'i, ita kuma ya ce a'a, jini ɗaya ko ɗaya. Ina fata an fahimta. وفي رواية عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه عند ابن ماجه أن ثابت بن قيس كان ذميما، وأن امرأته قالت: لولا مخافة الله إذا دخل علي لبصقت في وجهه. Wannan hadisin yana ƙara bayanin cewa ita shi Sabit ibn Qais kana zamiman, mutum ne da ya kasance mai munin halitta, ma'ana ba kyakkyawa ba ne ba. Wa anna imra'atahu qalat, matarsa sai tace: laula makafatullahi, in ba dan tsoron Allah ba, idza dakala alayya, lokacin da wannan bayan Allah zai shigo gina, la basaktu fi yadihi, da kuma kafa masa yawo a fuska. Kada aiki ne yake da ayi ta maza a mutum. Allah manzo Allah ya ce yake ga cikin nabi ahadi ka wa talluka wa talluka. ولأحمد من حديث سهل بن أبي حثمة، وكان ذلك أول خلع في الإسلام. Wani hadisin kenan da Imam Ahmad ya rawaito dan Hanbal daga Sahal ibn Abi Hatma, ya ce wannan shine farkon khulu'in da ya faru a cikin tarihin musulunci, wato khulu'in wannan mata ta Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ina fata an bayyana. To aka tafi da waɗannan suna hadisan da suke magana kan kullu magana ko take mai matuƙar sauƙi ƙwarai da gaske ta fuskar ayoyi. Aya ta ke cikin suratul Nisa, ta cikin suratul Baqara, ayar at-talaq marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. To daga nan za ka tafi fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Sai dai wannan gabar a nan maganar kullu in kadai take. Fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Idan an ji tsoron miji da mata ba za su kiyaye dokar Ubangiji ba, babu laifi cikin abin da mace ta fanci kanta da shi, ma'ana ta bayar da sadakinta da ta karɓa ta dan miji ya sauke mata aure ne. Idan tana ganin ba za ta iya masa da'a ba, ba za ta iya masa biyayya ba. To amma idan ya kasance ita mace ba ita ce ba ta san miji ba, miji ne ba ya san mata fa, ba mu ganin kullum shi ne kawai zai saki ne zai sauran ya amma ba zai zo ya matsa mata ba har ta fanci kanta. Ayyara a'a, ai idan ya sake ta yanzu Idan ya tafi ta dan saboda ya ji kawai baya son zama da ita, ba akwai ke ban ta mata ba ba shi ke ya ga magana ke da shi kuma ba sai akwai ke ta mata da Allah ya yi musu kadaru wa ala muqtari kadaru mata'an bil ma'ruf zuwa ƙarshen haka na mutum.
Na
Alaikum salam.
wannan abin kuɗi ɗin da aka tashi da kuma an ce wani kuɗin ba a kan cikin da kawai da ne da
Eh.
hakan ke su ta masa ta ba komai ko da an dai biyan ba tare da wani riƙe ta ba ne ba.
Tana cewa idan har aka ce in namiji ya ji baya son mace kawai zai iya sakin ta ba tare da tana da wai tana cewa idan wato idan ya fice ta ba a ganta ta wata kenan ba wani kunta ba a ce ya riƙe ta baya ba ta haƙoƙin ta da ya fice ta kuma ta aure wanda zai ba ta cikakken haƙƙin ta wannan zuwa da wasu yanzu ne hukunci sai ta Allah ya wani tafarraqa yudin Allah kullu min sa'ati wa kana Allah wasi'an hakima. Shi namiji in shi ne yaji baya son mace bayan to da ya aure to na san yanzu kuma soyayyar ta kuma abin ya fita daga ransa sai yadda ba zai iya ba su cikakken haƙƙin ba, ko na koyarwa ko na sayarwa da sauran haƙƙoƙi da suke wajibi a kansa zai iya hana ta wannan haƙƙi. To mafi kyau gara ya sake ta, ba sai ya riƙe ta na zaluntar ta, gara ya sake ta, wannan shi yi masa sauƙi a wurin Allah. To amma idan ita ce take ta yafe haƙƙinta a zauna a haka, shi kenan ba da laifi kenan, ta riga ta sai riƙe. Amma ita da take ta yafe haƙƙinta ba, tana buƙatar cikakken haƙƙinta, shi kuma ya ki. To yadda aka riƙe to yadda yake ɗaukar zunubi har yau ta sanar tashin kiyama da tare zunubi ne yawan. To shi ba shi zai kudu suke to dan ya fice ta kuma masa kyauta ta mutu daidai halin sa, daidai kyautar da zai bayar, daidai kuɗin da yake samu a wata. Wanda zai ba da 5,000 ya bayar, wanda zai ba da 30,000 ya bayar, wanda zai ba da 100,000 da gida da mota duka bayar. Dan Allah bai iyakance da ya ce Allah mun kadruhu wa ala mustari qadar mata'an bil ma'ruf haqqan lil muhsin, wannan sun shi yake da kansa. Amma idan ita ce ta ne ya saki, to kaga wannan kulli ne kawai nasibin ka. Na'am.
Malam, shi ne mutum da sun za ka fara kai shin dole zan so gaba ɗayan sadakin da ba ta ɗauka ko da wani aikin da ya
Abinda wannan hadisi yake nunawa, nassin hadisin yana nuna ka karɓi sadakin mai gaba ɗayansa. Malaman fiqh suna maganar ya halatta ka karɓi abin da bai kai sadakin ba. Alal misali ka ba da 20,000 ka karɓi 15,000 ko 10,000. Kuma ya halatta in abin ya za ka hanci da yana da ƙarin dinkawa a kan samar sadakin ka. Ka biya sadakin 20,000 yanzu ka ce dole sai ka ba da 25,000 ko 30. Ka ce da ta yi na aure ki ne tun nan ta kuri misali. A daidai lokacin 20,000 da 20,000 ɗin ya aiki ne suka ga. Saboda haka a yanzu sai kin bani 40,000 ko dubu kaza. Duk za ta sa wajen shekara 9 ko 8 da suka yi baya. Haka malamai suka faɗa. Amma nassin wannan hadisi yana nuna daidai abin da ka bayar shi za ka karɓa. Ba tare da ƙarni ba tare da rabi. Wannan hadisi shine sauran malamai suka hujja. Iqbalul hadithata wa talliqha ta talika. A wata riwaya ma da ya ce iqbalul hadithata sai ce wala tazdad. Kar ka kara komai a kai. Daga ita sai ita akwai riwaya da ta nuna haka. Kaga ta riga ta rushe dukkan wani ihtimali da tsari. Ina ba ta fahimta. Amma ina ƙara jan hankalin mazaje. Kada miji ya ji baya son mace kuma yana so ya karɓi sadakinsa sai ya zo ya rinka mulguna mata. Har ita ta ya fita daga ranta ta nemi saki sakamakon ne musguna wasa. To wannan kuma Allah ya hana. Yace wala tunfiquhunna diraran bi ta'at. An gane ko? Ya kuma ce wala ta'buduhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah. Kar ku riƙe su ba da nufin zama ba dai dan ku musguna musu har su ku kansu kai in kun hawa ku ta'addanci. Sannan ce wala ta'buduhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Kar ku kunta ta musu dan ku matsa su ko su bango har sai kun bayar da wani abin da kuka ba su na sadaki. Allah ko ba za ku yi haka ba illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sai dai in kun yi alfasha. Ina da lada da kuke ta duk wanda da ta rubuta ko ku kin ba mu sadaki na yau sannan kuma ka sake ta. Ka iya kai ta bango kun ta mata har ka ta ko sannan ka sake ta. In tana da kuma tana da ita kuma ya zama ne ke da aiki. Shi ta abin da ya ko dukkan wanda ya san matan sa ta fasikanci kuma yake da zama da ita ke ga da amfani ya zama da yi. Da yake sai mun Allah ke da shi aljanna ba. Ina fata an fahimta. Wa alaikum salam.
Malam, to idan mutum idan mata ta nemi sulhu bayan ka ba ta sadakin ta ta sake ta, a Gidanka za ta zauna ta yi wannan jinin ko kuma za ta tafi ne?
In. Ai matar da aka sake ta ta hanyar kulu'i ba ta da dukkan wani imtiyazat, wato waɗansu ababai da aka ce miji ya mace inda sakin ta yi, kamar yadda ta zama a gidan ta yi idda, ya ciyar da ita, ya ciyar da ita, duk babu wannan. Ai ita daga kulu'i daga lokacin da an yi halaka da bai ne ta kwashe kayan ta, za ta kwashe kayan ta daga nan, babu wani magana ta zama gidan ta yi idda, tunda babu komai a cikin kulu'in. Ina fata an fahimta, babu komai a cikin hikimar ta zama ta yi idda kuma shine dan ko a iya ne to mai lalan Allah ya da zalika amra.
Kuma kamar wanda aka sake ta kuma malam, sai zaman to kuma an ce su zauna ta yi wannan idda ɗin da saki na biyu. Sai zaman to iyayen sun sa ta tattara kayan wannan kamar a wannan kamar ɗin da mutum zai ba ɗin zai bayar ko kuma ba zai bayar ba saboda ta ki zama.
Idan mutum ya rabu da mace, rabuwa wadda za a iya yin komai, saki na ɗaya da na biyu, ka'ida za ta zama gidan su ta yi idda. Idan ita ta zuciya ta ce ba za ta zauna ba, ko iyayen ta suka buga ta ƙwace kayan ki ita ta san yadda hakkin ta ba laifin komai a kansa, amma wannan ba zai hana yi mata kyautar ta mata ida, dole za ta wannan kyautar ko ta zama ida ko ta zama ko da in ta fi karɓa nan ma haushi sa ta karɓa ta dubi da ita kayan ta.
Malamin cikin wannan jini da sai mutuwa ta ce akwai gado.
Ai babu komai, tunda babu komai babu gado. Daga lokacin da ya ta kwata ba ta ba haka babu komai. Babu talaqi. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبغض الحلال إلى الله الطلاق. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم ورجح أبو حاتم إرساله. Wannan babu ne da yake magana a kan saki. Menene ake kira da saki? Sannan waɗanne irin kalmomi ake yin amfani da su wajen saki? An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من ذن الله سبحانه وتعالى الله سبحانه tabbata gare shi ya ce abghadul halal ila Allah at-talaq. Mafi kiyar halal a wurin Allah cikin halal abin da Allah ya zuci shine at-talaq, wato cikin aure. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito, wa Ibn Majah da kuma Ibn Majah, wa sahahahu al-Hakim, kuma Imam al-Hakim ya inganta shi, wa rajjaha Abu Hatim irsal. Abu Hatim ya ce a'a, rajihin zance shine wannan hadisi ne mursal. To hadisi mursal kuma hadisi da ifi ne. An gane ko? Da haka da wannan hadisin da ifi bai inganta ba. Hadisin da yake cewa cikin halal halal din da Allah ya fi ki shine sakin aure bai inganta ba. Dan ko da mutanen hadisin ma munkari ne, ba zai yi ga halal ba kuma Allah yana ki shi. Dan Allah na ki sai ne sai haram. To da ma ya kasance wata halal kaɗai ba, a abghadul halal a duk wato kenan ya nuna ban da ke akwai dangin halal da Allah ke kai, wannan ne ya fi.
Haka hakan nan kana hakan za ka na ce cewa wai lokacin da mutum ya zo zai saki matar za a al'arshi ma yakan
Kun fahimci na eh? Duk wannan labari ne mara su dan kai da kace matar ka ta al'arin Allah bai girgiza
kuma cikin wannan.
ko sauran ko girgiza da bai girgiza ba ba. Wallahi duk labarai ne, hadisi ne marasa asali waɗannan. In kai dan zaka tafi matar ka ta al'arshi ta girgiza, duk labarai ne ba gaskiya ne. An gane ku? Ha ba mun karanta ba hadisin ba manzo Allah ya saki shi ma lokacin da Allah ta girgiza. Mun karanta hadisin ba da Bukhari ba ne ba. Ibn Kathir aka ga manzo Allah ya amuriya ya fita da ita bayan gare tare da sauran sahabbai suna tafiya ce da ita, suka zo wani lambu, ya ce sahabbai su tsaya nan ku jira ni, shi kuma yake tafi da ita. Manzo Allah sai ya ce za ki bani kyautar kai? Take hawa wani kai yau da talaka za ta bayar da kanta da talaka. Take da manzo Allah ba kuma da ta faɗa masa. Manzo Allah ya ɗauki hannun kuma zai tsora a jikin ta, take a'udhu billahi ne. Sai manzo Allah ya kame hannun sai ce laqad ta'assu bi Mu'az. Hakika kun mai matsayi bi Mu'az da wanda ake neman tsare ko kuma laqad usi bi azimi, hakika kun mai matsayi da wanda yake shine babban abin neman tsari. Yake kuna ki bi ahli tafi gidanku. Daga lokacin da suke da sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ne cikin Bukhari.
Da aka shi take abin nan shi ba wani sahabi wani daga cikin ba wani cikin manyan malamai da magabata aka tambaye shi wani zai ce masa talauci ya dame shi sai ce zai ka aure. Sai zai ya aure. Sai ce kai ni fa na auren da talaucin nan ya abin da ba ko to je ka sake ta. Da da ya ya ce ka aure ya da miji ai talauci ya dame shi ka ce aure yanzu kuma ya ce talauci ya dame shi ka ce je ka ce eh lokacin da ya zo yana fama da talauci mutum ya ce aure na ya tsammani yana cikin ma yan ayatan cikin suratul Nur da Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli in su talakawa ne Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Sai kuma tun da talauci ya kuma baya cikin masu wannan ayar sai kuma na hango ayar suratul Nisa in tafarraqa yughni Allah kullam min sa'ati. Sai da aka sai nake kan ayar in mutum da talauci da shi ba ko da take a ta kuma da sauƙin aure halal ne musamman idan a wani mutum yake zama wajibi ba. A matar ka ba ta sallah misali ko ta ki yin azumi ko ba ta sallah ka yi ta karanta sallah kai a wata kuma da wani sai armar ki dan ne za ka zama da ita ko tana son barasa ka yi ta wani kai ko za ta kace tana da abin nan a waje tana da samarin ta a waje to suke da mutum ne ka karɓa ga wani wallahi kaga ba za ta yi matsala ko zan ta ba ta yi ta daina ta gudu ma ba haramun ne ko sun ba. Amma wannan haramun da mutum ya dimanta wanda yake mai tsanani ai bai ya tafi ga wani mutum da shi wanda ba ya da haramun. Akwai zai tsakanin dimantar abu da rashin dimantar sa. Dimantar abu mutum ya mai da shi al'ada ai ya zama abin mutum sa. Ai duk ma idan miji shi na son taba matar za ta more da shi sosai. Haka kuma idan matar tana son taba ba zai more da shi sosai. Dan dole wani taba zai dame za ta kama ta dafa jikinsa. Duk mutum da yake yin sigari matarsa haƙuri take da amma yadda ya kamata ya mace ta more da mijinta ba za ta more da shi da ya kamata ba. Saboda wani taba. Idan ita ma yawan igiyar. Amma ko hira take so kun koyar da kanta. Ita za ta yi da numfashi a gaban ta. Saboda warin taba. Allah ya kiyaye. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تهيض ثم تطهر ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس. فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. متفق عليه. وانا حديث عن زيد بن عبد الله بن عمر الله كتاب الدعوة أنه طلق امرأته وهي حائض. عبد الله بن عمر يا cikin matarsa alhali tana cikin haila fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin rayuwar manzon Allah ta da mutum Allah tabbata gare ya tabbata a wata riwaya da ba ta Bukhari ba, ba ta Muslim ba, cewa matar nan ta ki da yake mahaifinta ne yake sake ta. Ko wani kuma Umar bin Khattab riwaya ce ba ta nuna ba. Ko ba ta da halin magari riwaya ce ba ta nuna ba. Umar ɗan Khattab yake sake ta. Sai dai ga manzon Allah ce ni ba kan matata ko baba na ce kuma sake. Manzon Allah ce dole kai baban ka. Yana dawowa gida dai da yawa baban ka bai ga ma auna tana cikin haila za ta fito kawai sai ya sake ta. Alhalin tana cikin haila. فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. Sai Umar ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare ga Abdullahi ya fito matarsa amma tana cikin kwanaki tana cikin hailanta. فقال سيدنا الله مره فليراجعها كأمرتي cewa ya dawo da ita thumma yumsikha hatta tathur ya riƙe ta har sai ta yi tsarki thumma tahuda sannan ta sake wani haila thumma tathur sannan ta sake wani tsarki thumma in sha'a amsaka ba'du wa in sha'a talaqa an qabla an yamat. Sannan daga baya in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta matsayin matarsa, in ya ga dama kuma ya sake ta tun kafin ya kusance ta. Fa tilka al-iddatu allati amara Allah, wannan shine lokacin da ya dace wanda Allah ya umarni an tutallaka lahum nisa a cikin mata a cikin ta. Shine mace ta gama al'ada miji bai riga ya fara saduwa da ita ba lokacin ne lokacin ciki. Amma matuƙar mutum na cikin al'ada Haramun ne mutum zai sake a wannan lokacin. Ko kuma ta gama al'ada kamar jiya kuma ya kwanta da ita a wannan daren ba da gare shi ne sake ta, ha kuma haramun ne sake a wannan lokacin. Dole ne ya fuskanci lokacin da yake ta gama al'ada ko bai fara fuskantar ta ba. Shine Ubangiji ta alaihi ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtum an-nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda fatalliquhunna li'iddatihinna, ma'ana ka sake su bayan sun kammala sarki don su fara inda suke. Yana fata kun fahimta. To wannan suna abin da ya faru. To amma abin tambaya nan gurin ya fi da cikin kwanakin al'ada. Idan ya je dawo da ita ta samu sarki ba shi kenan ba lokaci yayi. To amma sai manzo Allah ce ka ce ya dawo da ita har sai sarki, sannan ta sake wata haila sai tsarki, sannan in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama kuma ya ne hikima haka. Wannan ya zama gallazawa ne a gare dan manzon Allah ya nuna wancan lokacin da ya saki da lokacin da shari'a da ta bai tun da shari'a ba ta bai saki a wannan lokacin sai ya je yayi, to yana buƙatar a kafa masa aiki, shi za aka ba shi wannan punishment din. To yanzu ya dawo da ita har sai kayan sarki ta sake yin wata al'ada kuma ta yi sauƙi, sannan in ya ga dama ya riƙe kayansa, in kuma ya ga dama ya sake ta. Ina da wannan fahimta. Haka malamai wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim maza Allah ce zai fa raji'iha, kace da shi ya dawo da ita, thumma yutalliqha Tehran aw hamila, sannan ya ga dama ya sake ta Tehran imma tana cikin tsarki aw hamila ko kuma in tana da juna biyu. Abin nufi ya za nan wurin da aka ce ya dawo da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta sake wani ginin, sannan ta yi tsarki, sannan ya ga dama ta in ya ga dama ya. To wannan lokacin da zai ɗauki sukan waɗancan kwanakin al'ada da tsarkin da ta sake yi har zuwa lokacin da za ta sake ta al'ada ta biyu, sannan in ta gama in ya ga dama ta in ya ga dama lokacin da ya dawo ya halatta da tafiya ta halatta. Eh,
A ya
ya halatta, ya halatta. Saboda wani lokaci ya halatta a wannan riwaya yake sun man yutallikaha Tehran aw hamilan. A cikin da ya dawo da ita ya iya ya kasance ta tun daga an ce daga baya kuma ya sake ta, ko dai in ta ƙarfi ko kuma in ya tabbatar tana da juna biyu. In babu kusanta ina maganar juna biyu ba ta. Sannan kuma wannan yana nuna mana a cikin sakin mace lokacin da take da juna biyu ba bid'a ba ne ba, ba kuma kuskure ba ne ba. Dan wadansu daga cikin malaman fiqh suna son yau in mace tana da juna biyu ba a sakin ta. Ubangiji ko bai haramta ba. Ubangiji dan tabbatar da cewa ma ana iya sakin matar ko za a sai kawo ga yadda za ta yi yadda ta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Inda babu saki magana idda za ta yi. To da kuma wannan hadisi ne Muslim na ƙara tabbatarwa inna li yutalliqaha Tehran aw hamilan. Wato kuma a taƙaice shi saki kashi biyu ne, akwai saki na sunna, akwai saki kuma na bid'a. Saki na sunna da kuma saki na bid'a. Saki na sunna shine mutum ya saki matarsa a daidai lokacin da ya tabbatar ta kammala tsarki daga al'adar ta bai riga ya fara kusanta ta ba. Sannan kuma ya kasance saki sai yayi. To wannan ya zama saki ne kenan na sunna kenan. Amma saki na bid'a mutum ya saki ta tana cikin kwanakin al'ada, ko kuma a'a ta yi tsarki amma ya kasance ta tsarkin sannan kuma ya gani sai ya sake ta ba tare da ya samu tabbacin ta samu juna biyu ko ba ta samu ba. Ina ba ta an fahimta. To duk wanda ya zama saki ne na bid'a ke. Ko kuma a'a ya ce zai saki uku lokaci guda cikin kalma ɗaya. Ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ko ya sake ta uku. Duka wannan ana da ta a matsayin saki na gida. Ina ba ta fahimta.
Yawa. Haka, kamar hukuncin suka nasa a auren al'ada.
Bayani zai zo. Malamai suna tattauna kan cewa idan an saki mace a cikin kwanakin al'adarta, mun ce miji dole zai mai da ita. To amma wannan sakin ya yi ko bai yi ba? Shi ne tattaunawa. Waɗansu suna cewa bai yi ba, irin su Ibn Qayyim haka suka tafi cewa san bai yi ba a cikin Zadul Ma'ad. Waɗansu kuma suna cewa ya yi. Sakin da aka yi bai matuƙar ya yi cikin haila ɗin duk da ya yi saɓo amma sakin ya yi.
Sai dai idan saki ne na ɗaya ko na biyu wanda dama ana komai ko shi ne murhu saboda jiha sai ya dawo da ita. To wannan hukuncin dawowa da ita, ne hukuncin dawowa da ita musahabi ko wajibi? Wajibi. Dan manzo Allah da murhu saboda jiha, kaga sai al'amri ya amfani wanda umarni daga Allah ko manzo ana ɗaukan ta matsayin wajibi, sai in an samu wata karina da za ta karkatar da shi daga wajibi zuwa musahabbanci.
Wala an ko da kullu da kuma ka ɗauko sai ka tafi a cikin wannan biya biya da
Eh, sai a ce zai samu lada, inda an ce zai samu lada shi ne kullum bidatin dalala zai, amma saki ya yi ko bai yi ba. Ina ba ta gano ta. Eh, an ce saki ya yi baya na hadisin kullu bidatin dalala. In an ce bai yi ma baya na hadisin kullu bidatin dalala. Shi hadisin kullu bidatin dalala yana nuna abin da aka yi laifi ne. Yanzu da mutum ya kisan to ga laifi ba ne ba, kisan ya yi ko bai yi ba. وفي رواية أخرى عند البخاري وهبطت تطليقا. أو رواية البخاري وهبطت أن ƙirga wannan saki da Abdullahi da Umar wanda aka ce zai dawo da ita, an ƙirga shi ta kalli kafin a matsayin saki ɗaya. Shi irin irin bai ga wannan ziyadar ba a cikin rubutun da ya azabin ba, ko kuma ta zama ta hanyar da bai yake shi bai ga da. Ina fatan kun fahimta. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim, qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar yake amma anta طلقتها واحدة أو اثنتين فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني أن أراجعها ثم أمسكها حتى تهود هيبة أخرى ثم أمهلها حتى تطهر ثم أطلقها قبل أن أمسها، وأما أنت طلقتها ثلاثا فقد أتيت ربك فيما أمرك به من طلاق امرأتك. عبد الله بن عمر يا فتى ورسول الله يا فتى lokaci guda. Manzo Allah ce amma anta طلقتها واحدة أو اثنتين. قال ابن عمر، عبد الله بن عمر يقول أما أنت طلقتها واحدة أو اثنتين فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرني أن أراجعها ثم أمسكها. يقول لن لكم كافة كيف تفكي ثاني كوبيو فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم da wani zan Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi amarani an uraji'aha, lokacin da nake matata yayi umarni in dawo da ita, kuma in cika ta sannan in riƙe ta hatta ta huta, har sai ta yi al'ada ta kammala haidatan ukra, wata al'ada ta biyu, ثم أنزلها sannan in ɗan yi jinkiri hatta ta tsara har ta yi tsarki, ثم أطلقها قبل أن أمسها, sannan in sake ta kafin in kusance ta. Ma'ana kai wannan ranar lokacin da aka baka da kai amfani da shi ba, sai ka zo kana son ka haɗa guda uku lokaci guda. Yake wa amma an ta tallaka ha talata, yanzu kai ga ta zo ka sake ta saki uku, fa kada akai ta rabbaka fima amarka bihi min talaq imra'atika, kace ka ta ba Ubangijinka cikin abin da muka umarni da shi na sakin matarka. Kaga ya tabbatar maka da sakin Allah ne sabo. Ma'ana wanda zai ce ya sake saki uku, wannan kalmar da yake ya sake saki uku za a ƙirga ta a matsayin saki ɗaya kuma yana da sabo, saboda ta aka yi ne ya ɗaya sai dai har uku. Ina ba ta an fahimta. وفي رواية أخرى قال عبد الله بن عمر فردها علي ولم يرها شيئا وقال إذا طهرت فليطلق أو ليمسك. كل ما رواية بالشك. أو رواية دبنت مسلم عبد الله بن عمر يقول فردها علي لوكس من نفسك ما تتعطين من الله يمر من بإتا ولم يرها شيئا، bai ga komai tattare da ita ba, bai ga komai tattare da wannan sakin ba. Me yake nufi da bai ga komai tattare da wannan sakin ba? A nan ya ibn al-Qayyim suka fahimci wato manzon Allah bai ƙirga wannan sakin a matsayin saki ba. Ina fatan kun fahimta. Sai suka fahimci ne manzon Allah bai ƙirga wannan sakin a matsayin saki ba, kamar bai yi ba kawai. Tunda na cikin kwanakin al'ada ta walam yarha shay'a. Wa qala ya ce idza tahurat falyutalliq aw liyunkih, sai ya riƙe ta har idan ta samu ɗauki, to daga nan ko dai ya saki ko kuma ya riƙe. Idza tahurat falyutalliq aw liyumsik. Ina fata an fahimta. To waɗansu malaman kuma suna fassara kalmar walam yaraha shay'a, manzon Allah bai ga wannan lokacin lokaci ne da ya dace da lokaci ba wai bai ƙirga sakin a matsayin saki ba. Ina ba ta fahimta. A'a, lokacin ne manzo Allah ya ga rashin dacewa da yanki duk da cewa an yi.
Yasa sai ya masa hukuma ma cewa ya mayar da ita sai ta yi tsarki, ta sake yin al'adar wajen tsarki sannan kaza, saboda rashin dacewar mu lokacin da ya fita, amma ba don suka cewa saki bai yi ba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. فقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أنا، فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم. رواه مسلم. وانا حديث عن جابر عبد الله بن عباس الله تعالى تعالى قال كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، saki ya kasance a lokacin manzon Allah tsira da mutum Allah ta kara tabbata gare shi wa Abu Bakar da lokacin Abu Bakar wa sanatayn min khilafati Umar da kuma shekara biyu a farkon halifancin Umar, talaq talaq wahida, ana ƙirga saki uku a matsayin ɗaya. Har annabi ya zo duniya saki uku ana ƙirga a matsayin saki ɗaya. Haka Abu Bakar ya halifanci ne, haka kuma shekaru biyu na farko na lokacin halifancin Umar bin Khattab duk saki uku sunan sa ɗaya. فقال عمر lokacin Umar sai Umar ya mutane na ta yin saki barkatai ba tare da tsari ba. Sai Umar ya ce inna an-nasa qad ista'jalu fi amr, mutane fa sun yi gaggawa matuƙa cikin wani al'amari kanat lahum fihi anat, wanda a cikin sa an ba su damar bi a hankali, wato ko saki ta har sai ta kammala iddata, in ta ga dama ka dawo da ita, in ma ka sake auren ka sake na biyu, kuma har ka zo ka sake wani kazo, sannan ka sake na uku. To wannan shine aka ba su dama cewa kanat lahum fihi anat. To wannan abin da suka yi na gaggawa a kan abin da aka ba su dama su yi jinkiri a ciki shine Umar ke cewa innan nasa qad ista'jalu fi amr, mutane fa sun yi gaggawa cikin wannan al'amari kanat lahum fihi anatun, wanda a cikin wannan al'amari an ba su damar bi a hankali. Falau amdainahu alaihim, ina ma a ce mu zartar musu da shi. Mai ruwa ya ce fa amdahu alaihim, sai zartar musu da shi. Kawai ya kafa doka a ganin cewa daga yau duk wanda ya ba su cikin matarsa take uku lokaci guda to kuma ya zama take uku. Kuna ga dan fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ne. To wannan ita ce hujjar malaman da suke ganin suke uku lokaci guda ana ganin ta a matsayin suke uku kun. Suka ce suna aiki ne da kuma Umar bin Khattab. Amma sauran malamai suna magana cewa abin da ya faru lokacin Annabi har Annabi ya bar duniya ba shafe abin ba, babu yadda za a aikin wani sahabi zai shafe. Domin akan samu annabi kalmar ne ta hanyar wahayi gaba ɗaya, ko aya da aya, ko aya da hadisi, ko hadisi da aya, su ne ko da suke su shafe ɗaya. Amma aikin Abubakar ko aikin Umar bin Khattab ko aikin Usman da tawar ɗaya daga cikin su da za su shafe wata aya ko wani hukunci da ya tabbata cikin musulunci. Ina ba da kun fahimta da kyau. Inda akwai buƙatar a mayar da suke uku ya zama suke uku a lokaci guda, ma kana rabu kana shi ba wani ba zai manta ba, sai a saukar da Annabi wahayi ya kan wannan. Amma ran Annabi da duniya musulunci tana ɗaukar cewa suke uku lokaci guda suke uku. Abubakar ya zo halifanci ya rabar duniya haka, shi ma Umar din har yake kada bi cikin lokacin sa duk ana ɗauka a matsayin haka. To shi yasa malamai da ba ke da wannan fatawa ta Umar ba suke ba ta hanzari ta hanyoyi daban-daban. Hanzari na farko suka ce aikin sahabi da zai warware aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda manzon Allah kana da tabbacin ba zai kuskure ba, amma sahabin nan ba ka da tabbacin ba zai kuskure ba, tunda ba masu yi ba. Ina ba da fahimta. Wanda ake tsammanin kuskuren sa da wanda ba a tsammanin kuskuren sa, wanne ne aula a yake magana sa karkadan kar rikici wanda ba a tsammani. Na ɗaya kenan. Magana ta biyu suka ce abin da Umar yayi fatawa ce, ita kuma fatawa za ta ɗora kan cikin Qur'ani ko hadisi. Amma abin da manzon Allah ya yi musarri ne shine mai karantawa, tunda wahayi ake masa. Umar kuma fatawa yake ba yake karantawa ba. Ina ba dan fahimta. Na uku suka ce abin da Umar yayi yayi da fuskar ijtihadin sa, ko ba an ijtihadi kan abin da akwai nasi a kai. Na uku suka ce abin da Umar yayi yayi ne a wannan lokaci don ya rage barna. Illar da ta sa yake duk wanda yayi uku ya tabbatar masa da uku, saboda a daidai lokacin sa kai mutane dandanan mai duka ɗan uku, mai duka ɗan uku, to dan ya hana yin amfani da wannan kalmomin sai ya wannan da ko da sai da shugaba ke kamar ta asiri ne. Ina ba mu ta ko ta asiri ko da ba da mafi akan abu shugaba ya ijtihadin sa sai ya kashe ko ya daure ko ya tara da zai yi. Sai da kuma suna cewa ba a yin tara cikin ta'ziri, amma dai wannan maganganu ne dai na malamai, amma da abin da ke so in ce ta'ziri wani makarkata.
Amma shi ganin Islam bin Taymiyyah ke cewa shi dole ganin ijtihadi ne, tunda ko ijtihadi kuma bai wanda zai yi kuskure. Saboda haka wancan kuma da hadisi kuma duk da hadisi ne rubuta tunda ga nasu ya ga babu wata magana. Ina fata an fahimta. Ta haka da zance mafi inganci wanda babu wani kana kana a kansa shine idan an ka gama cikin uku lokaci guda, shari'a tana kai da su a matsayin ciki ɗaya. Kuma kwanaki na faɗa muku sai mai duniya ma abin da yake cewa, ya ce lokacin da kake da wancan na sake ka kowa matar ka lokaci, to idan ka na biyu na sake ki to wa ka faɗa inda ka dawo da ita, to shine sai wannan sai ya samu ya faɗa sai da ka dawo da ita sai ya faɗa ina ke ina ga da gudu. Na'am. Eh, kuma duk mai gizo uku uku ɗin nan lokaci guda kuma ya game da fatawar dama malaman da za su dace wannan a malikiya ta kawai sai na wuce uku sai ta zama uku ta tanke a gogon gora sai ya ga jiji daga baya shi da kansa. Amma duk wanda ya kawo sunna ba zai ga wahala da yawa.
Malam ya faɗa kalma ɗaya ba na
Duk dai ne sabon banki sabon banki. Wani ya zo ma ya ga Abdullahi da Abbas sai ya soki 100. Abdullahi da Abbas ka ɓace an bakin ka sai Allah zai karɓa. Shi ba yadda kike ya ce ka ɓace an bakin ka kuma ka saba ubangijin ka kuma ɗaya ne.
Salamu alaikum.
Na.
Wani tana sakin matar su.
Eh.
Saki uku gaba ɗaya. To ya kan kasance wani gurin da ya ce ya ko rikici ta faru. Su ce ya dawo da dawowa. Haka zai sake wani aure a wani gurin. To ya matsayin auren ne?
A ai in dai mutum ya saka matar saki ɗaya, in dai sunansa ɗaya ɗin, sawa'un ko ne na ɗaya ko kuma ya yi na biyu ko kuma ya faɗi uku lokaci guda wanda ɗaya ne, ta ce ba za ta dawo. To in ta ce ba za ta dawo, kila ita ta dogara da wancan fatawa, ba za ta ce tana da laifi ba a lokacin, tunda dan adam na yin aiki ne da gurgurdan abin da ya sani, ko ba haka ba? Amma in ga shi an riga an fitar da hujja, ba ta da hujja za ta ce ba za ta dawo wurin mijinta. Ai yanzu galibi mutane duk wancan fatawa suka saba sun saki uku ɗin sunan sa. Saboda haka ko da mutum ya je da matarsa iya cewa ba za ta ba. To a nan gurin ba za mu zarge su akai rashin yadda ba, iya zalika mablagu min al-ilm, matsalar ilimin ko kenan. Ganin sun jami'an da za a saba wa Ubangiji. Yanzu aikin da ke kan ne sai ka tashi kai musu nasiha. Ko da idan kai ba za su ba za ba wannan sai yanke matarsa da koma ba za ta san.
Wani aiki kan bai kare bakin su gaskiya.
Eh,
Kuma zai kare bakin.
wallahi gaskiya kana da ya kai bakin sa wani guda ɗaya.
Ko wani uku ne dai tunda malikiya ne ake amfani da ko gaban kotu ne zai ce ta. Ko da kara musulunci kuma shi ake masu yara amfani da.
Yana daga cikin abin da muke tattaunawa a Kano lokacin da aka ba mu muraja'ar kundin shari'ar za a fara aiki da shi don Ramadan ɗin nan, waɗansu hukunce-hukuncen da an gina ta a Malikiya kuma ga shi ƙarar sun saba ma hadisi. To an yi kai ruwa rana sosai da sosai, an kai ruwa rana ƙwarai da gaske, saboda akwai abubuwan da za a ba a zahiri ga yadda suke an riga an saba jin su, amma kuma ƙarar sun saba mana. A wajen hajji mun ci gaba da irin wannan matsalar, haka a cikin abin da ya shafi irin wannan matsalar saki mun ci gaba da irin wannan matsalar, da waɗansu matsalolin da dama kamar barawo a cikin harkar gwamnati nan ma mun ci gaba da irin wannan matsalar. Ina fata an fahimta. Duk mun samu matsalolin irin wannan, amma dai waɗansu an warware su, waɗansu kuma an ce a ba su lokaci dai nan da ba a warware.
Ya ba aiki ba zai shiga.
Ina man ɗauki.
To zai yi ku
وعن محمود بن لبيد رضي الله عنه قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاث تطليقات جميعا، فقام غضبانا ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ كل كده ko lamba da malami za da ya kamata da mun karanta ta ko wajen wancan hadisin. Lamba ta biyu da hadisin da yake magana kan cewa saki uku lokacin manzon Allah saki ɗaya ne, haka lokacin Abubakar, haka farkon halifancin Umar. Ma'anahu anna talaqa al-waqi' al-ana thalathan kana mawqi'an fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr wa sadr khilafati Umar wahida. Malai ya ce abin da ake nufi da wannan saki uku da mutum zai faɗa yanzu, a da lokacin manzon Allah saki ɗaya ne, haka lokacin Abubakar, haka farkon halifancin Umar kan kafa, dukkan sa ana ƙirga ta mutum saki ɗaya. Qala al-hafiz bil fath, Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin littafin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari: wa min al-qa'ilina bi at-tahrim wal-luzum man qala idza talaqa talaqan majmu'atan waqa'at wahida. Yace daga cikin malaman da suke ganin cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku, sakin nan haramun ne, amma kuma sakin ya rubuce shi, Daga cikin su akwai mai cewa idan tsallaka salatan majmu'atan waqa'at wahida, idan mutum ya saki matarsa saki uku karo guda lokaci ɗaya, to saki ɗaya ne ya auku. Wa huwa qawl Muhammad ibn Ishaq, wannan ko ita ce maganar Muhammad ibn Ishaq muhtajjan bi hadith Rukana, wa hadha al-hadith nassun fil mas'ala. Yace yana kafa hujja da hadisin Rukana, shi ko wannan hadisi nassi ne karara cikin wannan mas'ala. An gane ko? Bai kawo hadisin Rukana din ba, yana nan gaba zai zo cikin wannan babin cikin littafi. To akwai wanda ya tafi a nan cikin aha la ya kabara ta'wil alladhi fi ghairihi min ar-riwayat, ba zai taba karɓan tawili ba irin tawilin da zai iya yiwa a cikin wata riwayar da ba shi ba. Wa hadha al-madhhab manqulun an Ali wa ibn Mas'ud wa Abd al-Rahman bin Auf wa Zubayr. Malai ya ce wannan ko ra'ayi ko wannan fatawa cewa suke uku ana ƙirga shi suke da inda lokaci guda ne, haka aka rawaito daga Ali bin Abi Talib da Abdullah dan Mas'ud da Abdurrahman bin Auf wa Zubair da kuma Zubair ibn al-Awwam. Wa naqala Ibn al-Munzir an ashab ibn Abbas, haka Ibn al-Munzir ya rawaito wannan zance daga ɗaliban Abdullah dan Abbas ka Ata, kamar Ata ibn Abi Rabah wa Tawus da kuma Tawus ibn Kaysan al-Yamani wa Amr ibn Dinar da kuma Amr ibn Dinar, manyan tabi'ai ne wadannan. Duk suna ƙirga saki uku lokaci guda sunan su saki ɗaya. قال ابن القيم، ابن القيم يقول فهذا خليفة رسول الله، wannan fa halifan manzon Allah ne, yana nufin Abubakar. Wa sahabatu kulluhum ma'ahu fi asri, ga sahabbai gaba ɗayan su suna tare da shi a lokacin sa. Wa salatu sinina min asri Umar, har ma da shekara ta uku lokacin Umar, ala hadal madhhabi, duk suna kan wannan mazhaba ta cewa suke uku lokaci guda suke ɗaya. Falau addahum al-add bi asma'ihim wahidan wahidan annahum kanu yarawna as-salata wahida lawajadahum yaziduna ala 1000 qita'a. Yake da a ce mutum zai ƙirga waɗannan sahabbai ko tabi'ai a lokacin Abubakar Siddiq waɗanda suke ba da fatawar saki uku lokaci guda suke ɗaya ne, inda mutum zai ƙirga su ya ce da wani da wani da wani, la wajadahum yaziduna ala alf qita'a, zai samu sun fi mutum 1000 da suke ba da wannan fatawar. Kama da kara Yunus ibn Bakar an ibn Ishaq, kamar yadda Yunus ibn Bakar ya rawaito ko ya ambata daga ibn Ishaq Bakar ibn an ibn Ishaq daga ibn Ishaq. Wa kullu sahabiyyin min ladun khilafati Siddiq ila thalath sinina min khilafati Umar kana ala salat kana ala anna salata wahida. Yace duk wani da sahabi da ka sani, duk wani sahabi da ka sani tun daga lokacin Abubakar har zuwa shekarun ukun farko na lokacin Umar dan Khattab yana nan kan wannan fatawa ta cewa take uku ɗaya ne. Wa hadha al-ijma'u athbatu wa asahhu mimma yad'ihi at-tarf al-akhar. Yace wannan ijma'in shine mafi tabbatuwa, shine mafi inganci saboda abin da ɗaya ɓangaren suke da awarsa. Wannan nufin ɗaya ɓangaren wanda suka ce saki uku ya zama uku. أن الإجماع إن كذا من عهد عمر إلى الآن، wasu suna cewa to ai daga lokacin Umar an sake yin wani sabon ijma'i ila al'an har zuwa yau ala wuqu'i salatu salatan akan cewa saki uku ya zama uku. Shine Ibn Qayyim ya ce in ma suna da awar ijma'i akai a wancan, to ijma'in kan na lokacin Abubakar ya fi ƙarfi sama da nasu, ya fi inganci sama da nasu, ya fi maimaita sama da nasu. Fa innahu la yazalu fi kulli asrin min a'immati ulama man yufti bi wuqu'i salati wahida. Ibn Qayyim ya ce muna da tabbacin lokacin Annabi da lokacin Abubakar da shekara uku farko na Umar magana ce ake yi, amma daga lokacin da Umar ya tashi ya samu wajen sun bi shi, amma ba a taɓa samun wani zamani ba tun daga wancan lokacin da Umar ya tashi zuwa yau ba sai a cikin zamanin an samu masu fatawa irin ta wancan zamanin farko cewa su ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne, bai zama uku ba. Ina ba da goma yadda. Ibn Qayyim yayi wannan magana da faɗi cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad. To wannan sai dai a yi ta mutane a hankali a hankali. Abin da dai wato amfanin abin, amfanin mu gane ɗaya ɗin ne na farko dai tun da haka shari'a ta tabbatar. Bai kamata mutum ne dan mutum ya ta koma mijin wannan mutum na so ya koma wurin matarsa ko mu haramta masa. Dai da mun haramta ba ne. Ina ba da fahimta. To amma yadda kuma mutane suka jima kan wancan, bai kamata sai mu zo mu ce rana ɗaya za mu cire ta da ƙarfi ba. Sai da ci za a busa, ci za a busa. Shi yasa amfani ya da ilimi cikin jama'a kenan, dole sai ana karatu, dole kuma sai ana yada ilimi. Kuma idan ana karatu dole kuma ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta hadisi shi ne walwala mas'ala. Matukar ba a karanta hadisi to za a shiga rudani da yawa. Da yake fa kuma malam.
An ga labarin da aka ce sai na Umar ya dawo daga wannan fatuwar kafin ya koma kafin ya.
Akwai waɗanda suka faɗa haka, amma ni ban san wannan riwaya ba inganci ko rashin inganci ba, haka ban faɗe ta ba. Akwai wanda suke cewa da ƙarshe Umar ya dawo daga wannan fatawar, amma ni dai ban da tabbas game da haka.
Mu koma kan hadisin. Wa amma Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu qala ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an rajulin tallaqa imra'atahu thalatha tatliqat jami'a. An karbo hadisi daga Mahmud ibn Labid, ya ce an labarta manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi wani mutum da yake matarsa saki uku a haɗe. Fa kama ghadban, sai manzon Allah ta ce na kuki. ثم قال sannan ya ce ayyul abdi kitabillahi wa ana baina azhurikum, shin yanzu a rinka wai da littafin Allah alhali ga shi ina tsakanin ku ba riga ma na bar duniya ba ina nan gare. Annabi ya nuna fushinsa game da wannan. Hatta kama rajulun fa qala ya rasulullah, har wani mutum ya tashi ya ce ya manzon Allah ala aqtuluhu, in je in kashe shi. Rawahu an-nasa'i, wannan hadisi Imam an-nasa'i ya rawaito. Ibn Hajar ya ce wa ruwatuhu muwattaquna, marwaitan su don amintattu ne. Tare da haka dai wannan hadisin da izi ne. Sheikh Al-Albani ma ya da'ifanta shi cikin Da'iful Jami ƙarƙashin hadisi na 2183. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala tallaqa Abu Rukana Umm Rukana. Da hadisin Rukana da muke magana da Malam Dawud. Tallaqa Abu Rukana Umm Rukana فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم راجع امرأتك، فقال إني طلقتها ثلاثا، قال قد علمت. Kaga wannan hadisin za mu fito wa makarara dan wancan cewa aka a lokacin annabi suke uku ɗaya ne, ba annabi ne ba da lokacin a lokacin Abubakar suke uku ɗaya ne, ba Abubakar ne ba da kansa, Abdullahi da Abbas ne ke ba da ne ke ba da labari ko shi ko sahabin da rubuta Abdullahi da Abbas ne ke ba da labari. To amma a nan gurin wannan mutum mai suna Abu Rukana ya saki matarsa mai suna Ummu Rukana, sai manzon Allah ya raji imratak, je ka dawo da ita. Fa kana sai ce inni tallaqtuha salasa, ya ce manzon Allah suke uku ne mata fa, wato suke uku a cikin kalma ɗaya. Kana sai manzon Allah ce kada alim, na san uku ne, rajiha dawo da ita. Ma'ana uku ya zama nawa kenan? Daya. In ba ruwan da manzon Allah sun ce da zai aiko. To wannan shine hadisin Abu Rukana wanda ka ji Ibn Qayyim ke cewa ya fitowa fili ko abin nan mai ta'aliki ya kanka yake cewa ya fitowa fili saboda kowane hadisi dan nasin sa baya karɓan tawili. Mutum ne da ya aikace ya saki matar, ya ce manzala su dawo da ita, sai suke uku ne ita lokaci guda, ya ce dawo na san uku ne dawo da ita. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya inganta shi, haka Imam Al-Hakim, haka Imam Az-Zahabi, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, haka Ibn Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne hasan cikin Irwaul Ghalil. Kaga malaman mata ne yanzu sun inganta hadisin Ummu Rukana. Wa fi lafzin li Ahmad, a cikin wani lafazin na Imam Ahmad, طلق أبو ركانة امرأته في مجلس واحد ثلاثة. أبو ركانة يا سكما ترفع مجلس يبقى كلمة أكو فهزن عليها يفجي، فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فإنها واحدة، ما قال لك أسف تيني. وفي سند ما ابن إسحاق وفيه مقال، أما cikin wannan sanadin akwai Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, to shi kuma akwai tattaunawa game da shi. Shi Muhammad ibn Ishaq sun ce mudallisi, in dai ba ya ce haddathana ba, in dai ya ce an hadisin sa da'ifi, amma in ce haddathana to sai a karɓa. Allah kalli ko da'ifi ne wancan da bayan ya wadatar ga kuma wancan Abdullah da Abbas. Wa qad rawa Abu Dawud min wajhin akhar ahsana minhu. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi ta wata hanya daban mafi ingantuwa sama da wannan. An gane ku? An rukanata طلق امرأته سهيمة البتة فقال والله ما أردت بها إلا واحدة فردها إليه النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan ba da'ifi ne. An gane ko? In mun bi sanadin su shi kadai da'ifi, amma da wancan na Ummu Rukana ya riga ya tabbata. Dan can wurin kaga Abu Rukana ne, wannan kuma Rukana ne shi kadai. Ake maganar ya saki matarsa mai suna Suhaima, to shine muka ce wannan da'ifi. Ina ba dan fahimta wannan da kyau. A hadisin tazuna ana Ummu Rukana din can da yake ya saki matarsa saki uku, manzo Allah sai dawo da ita, na san uku ne. Malam ya lamba da kasa ko wanda ya kamata mu karanta ta. Yace lafzu inda Abi Dawud tallaqa Abdul Yazid Abu Rukana Umm Rukana wa nakaha imra'atan min Muzaina فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا ما يبني أني إلا كما تبني هذه الشعرة.
لشعرة أخذتها من رأسها ففرق بيني وبينه. فأخذت النبي صلى الله عليه وسلم حمية فدعا بركانة وإخوته ثم قال لجلسائه: أترون فلانا يشبه منه كذا وكذا من عبد يزيد وفلانا يشبه منه كذا وكذا؟ قالوا نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد يزيد: طلقها. ففعل. قال: راجع امرأتك أم ركانة وإخوته. فقال: إني طلقتها ثلاثا. قال: قد علمت راجعها. ثم تلا عليه: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وآتوا العدة. Wato lafazin wancan hadisin da yake so ya kawo mana shi da ɗan yalwarsa. Lafazin hadisin yana cikin Abu Dawud. Mutumin da yake kira Abdu Yazid, wanda shi ne Abu Rukana din. Abu Rukana da ma ya rukun ne, amma sunan ne Abdu Yazid. Mutumin da yake kira Abdu Yazid, wato Abu Rukana, shi ne yake kuma matarsa mai suna Ummu Rukana wa nakaha mar'atan min Muzaina, sai dai auro wata mace daga cikin kabilar Banu Muzaina. To me faru? Fa ja'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai wannan mace sabuwar da ya auro bayan ya saki ta tsala, sai ta zo wajen annabi. Fa qala, tace: ma yughni anni illa kama tughni hadhihi sha'ratu li sha'ratin akadha min rasiha. Tace wallahi wannan mutumin baya wadatar min da komai sai ka bari da filin gashin nan da kai ta kuma wani gashin kanta. Tace kun wannan gashin na iya biyan buƙata, to wannan na biyan buƙata. Kai da zan taban da yawa a ga wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya faru daga nan? Fa aka rubu nabi sallallahu alaihi wasallam hamiyatu, sai manzo Allah ya sallama ya yi game da abin da aka yi wa Abu Rukana. Fa da Abu Rukana wa ikhwatihi, sai kalawo dan wancan masu kula da aka saki tare da ƴan uwansa kannan su kenan, kamar Rukana din shine babba kenan. Manzo Allah ya kira su kuma kana julsa'i, sannan ya ce da waɗanda suke zaune tare: a tarawna fulana yujidu ne kaza wa kaza min Abu Yazid wa fulana yujidu ne kaza wa kaza. Yace wa sauran sahabbai suke gani yanzu dan Allah wannan Rukana ɗin nan to ga kuka yayi kamar da Abu Yazid ba? Sai yayi kamar da. Yanzu dan Allah wannan kuma da ga kafar ta yi kamar ta Abu Yazid ba? To lalle ya kamar da shi. Yanzu wannan kuma hancin ka ko kuma din da kamar da me yake so wannan mata tarbi ko ba da amfani, ba da amfani ake da wanda ko da wani ƴaƴan su ba ta gurin. Kaga da ko da wani da bai ko ce mata, amma ko ta kace da nan gurin. Wannan ko idan mata suna so su yi mutum ya ce sai su sauke da ke wannan ɓangaren, ko sai a zama wani ko ne iya ko ne yi ba ka da shi, ko shi ke nan ba ka da amfani, shi ke nan kamar gashin gida. To manzo Allah sun ba wanda yake mafi fasaha masu fasaha akwai wani mata da mutum yasa aka kira wa ƴaƴan masu fasaha ya kalli sahabbai, wannan babban ɗanka kenan wane ba ta wata a tsakanin su da akwai to na kai wannan fa akwai, wannan fa akwai, to ya aka yi aka in dai ba da wani amfani ya aka samu wannan kenan. To abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, kalu na amsa sahabbai suka ce haka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abdul Yazid, sai manzo Allah ya kaga kai bayan ya ga wannan bayani ya ce da mu shi Abu Yazid kenan, ya ce sallu ta sake ta sun tace ba ta da amfani, sai ta fa fa'ala, sai ya sake ta. Qala, sai manzo Allah ce: raji imra'ataka Umm Rukana wa ikhwatihi, dawo da matarka uwar waɗannan yara inda ta san amfanin ka. Daga nan ne ya faru sai ce: inni tallaqtuha salasa, ai saki uku ne wajen manzo Allah, saki uku cikin kalmar guda na ce na saki ki saki uku, ko na saki ki, na saki ki, na saki. An gane ko? Qala, sai manzo Allah ce: kada alimtu, na san ukun kai, raji'iha, dawo da ita dai. ثم تلا, sannan manzo Allah ya karanta: ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtum an-nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. قال أبو داود، أبو داود يتي: وحديث نافع بن أجير وعبد الله بن علي بن يزيد بن ركانة عن أبيه عن جده أن ركانة طلق امرأته البتة فردها إليه النبي صلى الله عليه وسلم أصح لأنهم ولد الرجل وأهله أعلم به. Wannan hadisin kuma wata riwaya ce daban yake cewa ta kwance inganci. Wajen gurin da ya riga ya cika hadisin ga tsawon ya take kasu kuma hadisi ne ingantacce. Dama abin da yake mai daɗi idan kana da hujja cikin qala Allahu qala Rasulullah. In ba haka ba shikenan yanzu da wani ya ci ta ce sai ka aika haka zai kaza ta kana sakin da ta da kana yanzu nan ne yake mana ya da ke kaga sai ka ce da ba shi ne faɗa ba, ga hadisin nan cikin Bulugul Maram. A je a cikin Bulugul Maram a duba a gani sai dai ko ba a sai din ba.
To amma mutane wasu suka su ba su yin adalci, amma da su ce wane ya ce manzon Allah ce, a sai su yi isnadin manzon Allah, tunda sun san sun faɗi manzon Allah wanda ya faɗa ayyawa ba ne, in sun ce da shi zai faɗa, sai su nunce ba za su ce manzon Allah ya ce ai wane ya ce suke uku lokaci guda suke, ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce kaza, ba za su taro hujjar da suka da hujjar ta ba, don saboda kasa da hujjar ka mutane su yadda. To kaga wannan shine rashin adalci. Allahumma amin. To yana da sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa game daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya shafe mana, gobe kuma daura akan wannan insha Allah.
Malam, sai da ke zo malam cikin masallaci. Ya kamata da ya samu mana bisa da kasa kamar a waje. To ina ganin nan ko ne ko ne inda ake tarawa kuma abin na ɗan yawa, wasu a kasa, wasu kuma na ga abin da kamar da ɗan matsala. Amma an samu a waje zai fi kuma masu ƙananan yin ajiya. Da yake ga abu da zai kara ta
Gaskiya ne. Ina ji wani sun ji za su tattauna su da su kuma insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya na farko da shin malam, menene hukuncin matan da take dukan kishiyarta?
Ta zama azzalima ke. Ta zama azzalima, mace ba ta da haƙƙin da za ta ɗauki kishiyarta. Duk yadda kishi ya kama a yi kishi, ai bai kamata kuma ki za ki taɓa lafiyar ta. Idan mace ta ɗauki kishiyarta, idan har akwai ƙara kotun alƙali, alƙali na iya fitar mata da haƙƙi ta hanyar da ta dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka bi nasratil hadith kana salat ala ahli rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Qultu in fa'ala Umar hada ittihadahu fala ينفق ما كان في عهد فلا ينفق ما كان في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. وما رأيك أو فهمك عن الحديث الذي يقول عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين؟ وما جاء بين هذين الحديثين؟
A hadisan ba su fitar da juna wannan suna ta ce. Hadisin da yake alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin yana magana sunnar halifofi guda huɗu. Abin da dukkan abin da Abubakar da Umar da Uthman da Ali suka yi ittifaqi a kai shine sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma abin da Umar kadai ya faɗa banda sauran uku, abin da Abubakar kadai ya faɗa banda sauran uku, bai zama sunnatul khulafa'ir rashidin ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mutum ya auri mace da take da ciwon aljanu, bayan ya san mutum da shi, zai iya sakinta saboda wannan ciwon? To ya hukuncin haka yake, shin zai iya ko ba zai iya ba?
Kasancewar mutum ya san mace ba ta da lafiya ya aure ta, ba shi ke nuna daga baya in ya ga ya kasa jurewa ya fito ta yana da laifi ba. Sai dai kawai ce ya yi rashin kyautawa, amma ba za ka ce haramun ya aikata ba. In har mutum ya san ba ta da lafiya ya aure to kaga sai ya ci gaba da haƙuri da ita haka zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. In ya sake ta ko ba za ka ce ya aikata haramun ba. Jurewar yana da lada, da rashin jurewar idan ya sake kuma ba za ka ce yana da zunubi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin mutum na iya sa wa ɗansa suna misali Abu Rukana ko makamantan irin Abu Ubaida?
Har dan kace Abu Ubaida, to ai Abu Ubaida din ai alkunya ce. Amma su ka ce Ubaida din idan za ka sa Ubaida din, ko kuma in za ka sa Rukana din kana sha'awar haka. Ba ga halatta ba da annabi ya cire sunayen.
Malam, ina tambaya ne kan samari masu alfaharin wasu kan kama kansu daga zina ko ba za su yi aure ba, amma su da kansu kan tada hankalin kansu har su fitar da mani da kansu. Shin wayannan mutane na kan akwai kan matsayin su?
In mutum yana da hali so ake yi aure. In ba ya da hali saboda yanzu shi dan makaranta ne bai kammala makaranta ba lantana ya fara aiki, ko ba ya da sana'ar yi da zai iya riƙe mace, to sai ya rinka yin azumi domin azumi ya rage masa yawan sha'awa. Amma mutum ya ce ba zai aure ba tare da cewa yana da halin yi, to wannan kuma ya tabbatar ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin malam, yin layya da akuya ya halatta kuma ya kai rago lada a shari'a?
Ya halatta.
Shin taron ɗaurin aure bid'a ne ko sunna ne?
A Malikiya ne suke maganar cewa rago ne ya fi lada, sannan in ba samu mutunkiya, sannan dan akuya, sannan akuya ta mace, sannan namijinta, sannan ta matarka, sannan raƙumi, shi ne na ƙarshe. Su abin da suke kallo nau'in dabba ɗin.
Amma waɗansu malamai suka ce a'a, su abin da suke kallo girman dabba ɗin. Amma da duka da ruhin al'amari shi da manzo Allah ya yi ne da rago. To tunda ko annabi ba rago lalle zai, amma ba cikin na sauran ba su halatta ba, ya halatta kai da sauran ma. Sai ko magana ne?
Abin da taron daurin aure bid'a ne ko suna ne?
Taron daurin aure ba za ka ce masa bid'a ba, amma kuma kar ka wajabta shi. Dan me yasa ba za ka ce masa bid'a ba? Ana buƙatar shaidu wajen daurin aure, mafi karanci su ne biyu adalai. Yan sun fi biyu kuma ba iyakance adadi ba, an ce kar su kai kaza. Sai dai yawanci mutane sukan kallafa wa kansu abin da yake shari'a ba ta kallafa musu ba. Abin da mutum 10 za su iya yi, mutum 20, sai ya kasance sai an haɗu wajen mutum dubunnai. Duk mutane su bar kasuwancin su, su bar aikin su, daga nan gurin su tafi ɗaurin aure Maiduguri ko su tafi Abuja ko su tafi Kano ko Katsina ko Sokoto, a kona mai, a ɓata lokaci cikin abin da in mota ɗaya ta je aka ɗaura auren ya ɗauru, ko kuma na can ma kawai suka saya ya ɗauru. To amma abin da za mu lura, wannan ba duk galibi yanzu muna yin sa ne dan alfahari. Sai ai taron wani, ɗaurin auren wani ya fi jama'a, ai gidan su wani kan ka ai yana da jama'a. Wannan kawai ake kallo, babu Allah. Wanda wannan gaskiya ba shi ya kamata a kalla ba. Ɗaurin aure ko mutum nan suka haɗu aka ɗaura aure shi ne, to nawa za a zo a taru dubban mutane a ɗaura aure kuma auren bai karko bai lalace, idan Allah bai ga dama ya sanya albarka cikin sa ba. Da aka so mu bi abin da ba za mu wahalar da kanmu ba. Sahabbai suka daura aure a Madina su aure, annabin ma ba su ba su labari ba. Jabir dan Abdullahi da ya aure bai sanar da manzon Allah cewa ka zo wurin daura aure ba. Sai bayan an gama kwana biyu Jabir ya ga manzon Allah ya ga turare jikin Jabir, irin turaren da angwaye suke sawa. Ita me ke faruwa ne? Sai na aure manzon Allah. Yace budurwa ko bazawara? Ya ba shi labari ga to da ya aura bazawara, har zuwa ƙarshen labarin da. Almuhim da a ce manzo Allah ya san ɗaurin auren ko an yi ko an ba shi invitation, zai zo cewa ka yi aure ko kai ba. Kuma da a ce laifi Jabir ya da manzo Allah bai farkar da shi ba. Amma yanzu galibi idan mutum baka je ɗaurin auren ba sai ya damu, sama in ya faɗa maka wanda yake yi masa addu'a ya fi zuwan muhimmanci. Ke to Allah sanya albarka tsakaninku, Allah ba ku rufin asiri, Allah ba ku ƴaƴa na gari da zuriya ta gari. Wani kuma da ke wannan addu'ar da ka biya kuɗin mota daga nan ka je Kano ɗaurin auren ka dawo, ko da baka sai komai ba, ko da ka je baka samu fatihar ba, sai dai ka je wurin an ganka, yan bidiyon kamera kuma sun ɗauka. To kaga wannan ya kamata a hankali a hankali da ana gyaggyara ana fahimtar da mutane don su gane.
Assalamu alaikum. Malam ƙarin bayani. Wato wannan ce cewa sai a ɗin sun tabbatar da manzon Allah yana faruwa wajen ɗaurin auren yasa suka buɗe duk an ce da tsara.
A idan suka ce wai bid'a ne wannan, kuma sun ji kuskure. Dan da ake nufi da suna bid'a?
Wanda kuma da babu ya tsara ko ƙari ne.
Har yanzu ba ke duka nufin bid'a. Dan ka faɗa ka har yanzu ka fito da me bid'a ba. Akwai masu kuskure ko da yana ba sai bid'a ne ko bid'a ne, wannan kuskure ne. Ba an ce ai bid'a ba ɗaurin aure. Wa tubu shahadatu lillah, ko tsayar da sharaɗin Allah a tubu ɗin nan lafazin da ya shafi mutum nawa uku zuwa abin da ya sama ba a yi musu abin biyu ba. Amma cewa a kallafawa kai a yi tashi daga gari zuwa gari, wannan shine muke da nake buƙata a faɗakar da mutane. Amma yanzu nan gari da ko an tashi daga tsallan gulan gusa da ko an tashi daga karatun nan ma za a daura aure ana ce jama'a da Allah na sanar da ku bayan mun gama sun da za a daura aure. Sai a ce bid'a ne aika za ka ce kowa an kori sai mu tsaya daga ni sai malam Zakariya da tsakani da Allah zan kenan gida ne. Abin da ya kamata in wasu kan aiki. Na'am.
Sai assalamu alaikum. Malam, kamar yadda shan taba take haramun, shin cin goro ma zai iya zama haramun kasancewar cin goro yana cutarwa da yana cutar da lafiyar mutum kuma baya amfanarwa?
A samu kwararren likita zai mana bayani, in dai ya tabbatar mana goro na cutar da ɗan adam shi ma zai zama haramun. Kai likita ne? Na sa akwai wannan uwa daga cikin malamai a Kano ya ba da fatawar ba za ta gora ba haramun da da na cutarwa, amma ni ban samu wannan tabbacin daga wajen likita ba ne. Da an bayu ba abin da zai hana haramta. Allah kuwa wani ya amfani da gora. Da daga da an gaba iya daga gani.
Yana illa ga zuciya? A to ka gani kama. To kun ji ba likita ya game da jawabin min aliha. Yana illa ga zuciya. Wai yana da kafiyan mai ƙarfin da suke. To ya kamata a kauce masa gaskiya. Tsakanin da Allah ya kamata.
Illa ke na mana.
Ha?
Barkono baya da illa.
A kai ba su da yawa. Sai likita ya sake faɗa mana. Ina jin dai da kana cin goro ne sai ka ga to ci gaba malam.
Assalamu alaikum. Mata ne cikin ta wai ba a ɗaukar azumi da shi, ba a shan ruwa da shi. Ya halatta da rayuwar auren?
To sai ba su amma ko ban fahimci kan sosai ba. Ba a ɗauka da shi ne.
Ba a ɗaukar azumi da shi na Ramadana.
O na ɗauka baya yi ne gaba ɗaya. Ma'ana shi bai yadda da ganin watan jama'ar gaskiya. Sai ke ɗauka ta shi daban kuma ke ajiyewa ta shi daban. A wannan bai kai matsayin da za a raba aure ba. To kuma suna cewa a raba aure don ana ganin kuskuren ɗaukar da yake da ajiyewar da yake sai a masa wa'azi da ya gane. Amma ba za ta yi raba aure ba dan wani. Me zai ana ba musulmi ba ne? Da abin sallah.
Kamar suna cewa tun da wanda ya tabbatar da cewa hakan haramun ne yake ba za a yi sallah ba.
To shi bai da ba haramun ne. Yana da wata shubha ko wani tawili. Game da wannan ɗaukar azumi da ajiya fa akwai shubha da dama da mutane suke da ita. Wanda duk malamai sun yarda mai shubha ko tawili ba za ta kafirta su ba. Dan yana da wani abu mai zuwa da kamar wanka wanda tura masa shi shine ke da wahala. Daga cikin shubha har waɗanda suke ganin ba su ɗauka tare da mutane ba. Farko dai me yasa ake koyi 29 ya sama da shekara 40? Shi a wajen wannan shubha ce mutum. Na biyu, me yasa za a ce an ga wata ɗin nan a Najeriya? Ka'idar ganin watan dai za a gaishe ne daga 6:10 zuwa 6:30. Kafin 7 dai duk wanda zai gaishe ya gama ganin sa. To ko in aka gaishe 7, 7 zuwa da minti 5 duk inda kake son ka aika da saƙon ko kana ne zai bi. Haka ne ko ba wani ba? To amma ba za a baka labarin ganin watan ba sai ƙarfe 1 na dare ka tashi daga bacci. To kaga wannan kuma haka a wurin wanda suke hana su yadda. Abu na uku kuma sukan ce za a ce an gan su jiya Lahadi. A'a, ba wai da cewa ba. Jiya da magariba din a ce an ga wata, yau za a tashi da azumi. Ba jiyan ba, sai yau Litinin za ka je ka nemi ka kai ta nema ka rasa. Da aka ga ta je yau kowa. To kaga wannan duk ne shubha ce. To akwai shubha har kuma idan ya fito da asuba a zo kuma da yamma kuma a ce an ganshi, bayan an ganshi da asuba a ganshi da yamma. Akwai shubha har kuma kamar wani abu da ya faru bana a Najeriya shi ne wato sai ya zanto gaba ɗaya duniyar musulunci ba wanda ya ɗauki azumi tare da mutum Libya. Amma duk sauran duniyar musulunci ba su ɗauka tare da mu ba. To kaga wannan ma sai wani ya kalli yadda duniyar musulunci take gaba ɗaya a ganin ne kawai aka ɗauka misali. Bugu da ƙari waɗansu suna ƙara da cewa za a ga an ɗauka a nan Najeriya, sauran ƙasashen makwabtan mu ma irin su Nijar, Kamaru, Chadi, Kotono, a wato Benin kenan da Togo da Ghana duk ba su ɗauka ba. To yaya ake yin haka? Kaga ɗin dukkan su shubuhat ne. Wanda mutum wanda yake ba wai ta'amuli yake da karatu da gobe ba za ka iya ture masa wannan cikin ruwan sanyi ba. To saboda haka wannan zai daga ta fita.
Mana ko wani nasi ne da nuna cewa an gan shi yau da asuba a gabar ba za a gan shi da yamma ba.
Ba wani nasi da yake yin an da wata yau da aka ba zai fito da yamma ba, babu.
Kuma kamar yadda muka yi azumi yanzu lokacin Arfa ba ma shiga mu gidan maka sallah. Za mu yi azumin Arfa ɗin nan ma.
Shubha ta gaba kenan, ita ce shubha ta biyar ko ta shida. Yazo duk garar mutum ne duk Ramadan ɗin 29 ne, amma da Shawwal da Zulqa'da 30 30 suke. Kawai da kalandar Najeriya haka ne 30 30. To bana ɗin ko da an ɗauki Zulqa'da da Zulhijja 30 30, tun da mutanen Makka mun samu bambancin kwana 2 tsakanin mu da sallar su, kaga lissafin ba zai haɗu ba. Matsalar da za ta faru ko da kuma su duka guda biyu yayi 29 tara, mu na mu yi 30 30 gaba ɗaya, kaga zai wahala wannan. To matsalar da za a samu a ce ga yau alhazai suna Arfa ko kuma mun ko muna nan mun za mu yanka ragon layya. Wannan kan ba ƙaramin matsala ba. Duk waɗannan menene shubuhat. Waɗannan matsalolin sun taso wana fafa a Kano ƙwarai da gaske.
To amma yanzu dai akwai yan uwa malamai da suke zaunawa suna son su fitar da wani jawabi da in ma sauran jama'a ko sauran malamai ba za su je su ba da haɗin kai ba, alal kalli Ahlus sunna su bayar da wani jawabi nasu.
Allah.
Sai su ga abin da suke ganin ƙoƙarin su ijtihadin su fahimtar su da aya kaza, hadisi kaza, ga inda yake kuma ga abin da za a yi. Amma matuƙar ba a yi wani abu daga nan zuwa da yake za a samu rudani a ƙasar nan wanda ba taɓa samu ba. Dan gwamnatin kwana biyu ai ba wasa ba ne.
Kuma malam, kamar mun yi sallah yau gobe Arafa ba da ma kuma ka tafi wannan.
Azumin ranar Arfa. To
Mun riga mun yi sallah kuma wace gari.
ni dai azumin ranar Arfa nukan fahimce shi a ranar da alhazai suna Arfa kai kana nan kana azumi. Amma ba kowa Arfa sai azumi ya zama ranar Arfa kenan. Ba kowa Arfa sai nan kana azumin ka. Kada akwai rikici, akwai rikici ne yau da domin wani Arfa ɗin shi ne ranar ita tsayuwar. Wannan duk ina kira malam da sai an yi wani abu ba. Wallahi malam da duk sai an yi wani abu, sai an yi a tare malamai muna ɗan yi jawabi. Mu dai kan gurin muna iyakacin namu ƙoƙarin. To lokacin zai isa har mu gama mu tuntuɓi sauran yan uwa, muna sha'awar bayan mun gama mu tuntuɓi sauran yan uwa ko mu tuntuɓi manyan sarakunan mu na musulmi na nan ƙasar, ba wai kawai nan gurin ba, haka na ƙasashen Yarabawa wanda muka san musulmi ne za mu tuntuɓe su mu ce to mu fa ga abin da muka fahimta. Idan suka ga fito sun mutu gaba, to idan suka fito wata gaba ba za su yi addini ba, dole a yi wani abu guda ɗaya. To ita fatawa irin wanda da kuke gani tana da kasari ƙwarai da gaske. Duk abin da ya shafi layya, azumi, Arfa, juma'a, waɗannan ibadatun da ake cewa jama'iyya, ibadoji ne ba mutum kaɗai ke yin su ba, jama'a ke yi. To fatawa ce irin wannan ya fi kowanne nauyi. Ko ka fahimci wani abu, ni a yau da nake fahimta shine ba zan fito fili in faɗe shi ba, kar mu rigima da jama'a, na isa wata Allah ne ke dora kayana. Sama da ka kawo abin da wani ya maka raddi, kai kawo wani raddi, ku ɓata lokaci ku yaga jama'a kuma a yi tafiya a cikin wani rudani tsakani da Allah. Ni dai ba na riga na san ina Saudiya lokacin da aka ce kaza kaza kaza. Na dace na yi waya gida nake, iyali na suka faɗa mun za su yanka, nace to mu dai kan ga kar ku yanka mun, kar ku kira ku yanka mun raguna ranar da za a yi Arfa, mu dai kan muna Arfa a nan yau ba za ku yanka ba. Ni ba ina kama hukunci da zamanin nace wallahi ba wanda zai yanka mun rago a gida da sunan layya bayan ni ina sai a Arfa, ba zan yi ta ba. A ba zan ce ba ku yi ba, ba yi ya ne ba. Wato matsalar wallahi sai an tashi sai haka an warware ta tsakani da Allah. Fatawa ce jama'iyya, bai kamata ka sa mutane ka ba. Amma ni na ba da shawara, Allah kalli a kowane gari a samu wata matsaya. In zai yi a cikin dukkan musulmi ahli sunna da kuma sauran, in kuma in sauran sun ce da Allah kalli ahli sunna su fitar kan mafita, dan jama'a suna jiran saurare su ji mai malamai za su. Ko wannan takardar da gani gaba na zaɓa yake na sun za a ji abin ya zai. Kuma a yau na tsaya mai wani magana akan wannan to ƙasar din ko sai ya gane kasan nan cikin kankanin lokaci. To daga nan ne wani malami zai ji damuwa dan ne to sai maka raddi. To amma ba shi lokaci ku tattauna da shi sai da ba ka ba shi dama ya maka raddi ba. Ina fata kun fahimta. Yau insha Allah haka muke tare.
Assalamu alaikum.
Haka muke tare insha Allah.
Kamar yadda aka ce bai halatta ba ga mace ta nemi saki ba da dalili mai ƙarfi ba. Kuma aka ce namiji ya iya saki matarsa kawai in ya ji baya son ta ba ta da wani dalili ba. To ita ma matan ta iya nema ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba, tunda shi ma zai nema.
Ai ya ba ta
Neman
kar mu shiga da rudanin nan na neman yancin mata na babu gaira babu dalili. Wai su mata ɗin nan halittar ka ne ko halittar Allah? To yayi musu hukunci ya ce kaza, to kuma kai baka yadda ba. A wani ma zaka je ka nema musu yanci. Kaga in neman yancin mata abin da suke ba manta kenan. Kuma duk sai su manta da wahalar da mata suke cikin su ga wani su zo da zaluntar da ake mata duk su manta da musu, su kansu su zalunce su su amma su fita daga wannan. A ce kuma yancin matar sai matar ta fahimci yancin kawai dina da kusa su ga abin da dama. Kaga wannan kuma ya zama yaudaran mata kenan. Ba yanci ake so a bai.
Na ƙarshe ma ya ce idan mutum ya saki uku nan Su iyayen kamar da aka yi bayani suna da matsala na mace take uku sun kalma ɗaya take ɗaya ba ne.
Na ƙarshe yau.
Shi kuma zai ce ya dawo da ita, sai suka je suka masa aure da wani. Yanzu ya hukuncin wannan auren?
Suka ai ba za su suna da laifi ba tunda iyakacin ilimin su kenan. Amma dai kan aure a shari'ance, a hadisance, in an ɗaura da wancan ma an yi shirme, ba wani ɗauruwa da yi tunda tana da mace laifar mahallin zai zama ba ta zama mahalli ba a wannan lokaci tun daga igiyar wani a ƙarƙarta inda har ya ce ya dawo da ita. A irin nan wurin sai a tafi kotu. Idan alƙalin ma ya mutu malikiya sai a tafiya ana ɗaukar tsara har a je Supreme Court. In ya za an samu wani alƙalin da ya lallata hadisi sosai da ya fi da wannan ɗinsa. In kuma duk suka masa malikiya babu yadda iya. Shi dukkan nabiyan da zaka ce yayi zina batun da ya gina kan fatawar wadansu malamai, kuma shi ya kasan matsalar ilimin sa kenan. Duke matsala. A an ce ta ƙarshe kenan. Ina ga son yin haƙuri haka sai gobe idan Allah ya so. Insha Allah sai gobe. Akwai maganganun da ya kamata in yi, amma dai zan ajiye su tunda na san ka'ida ranar farko ba kowa ke zuwa ba. Ko maganganun ina da za su iya shafar kowa da kowa. Da haka zan ajiye su sai gobe. In na ga gobe ma da dan saura to in bari zuwa jibi. Insha Allah ta'ala.